Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An hallaka sojojin Najeriya guda tara a mummunan harin kwanton ɓauna a jihar Borno. Muna roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru tun daga farkon sa har zuwa ƙarshe. Rahotanni daga majiyoyin tsaro guda biyu sun ce akalla sojojin Najeriya guda tara ne suka mutu, wasu kuma da dama suka jikata lokacin da ayarin motocinsu ya taka nakiya, sannan aka buɗe musu wuta a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. An kai hari ne a ranar Lahadi kusa da ƙauyen Bindundul, kimanin kilomita 20 daga Kareto, wani yanki da mayaƙan ƙungiyar ISIS reshen yammacin Afirka, wato ISWAP masu alaƙa da Daesh, ke cin karensu babu babbaka, inda galibi suna kafa shingayen binciken ababen hawa, a cewar wata majiyar soji daga rundunar soji ta Damasak. 'Yan ta'addan sun dasa nakiyar da sojojinmu suka taka. Abin takaici, kimanin sojoji tara ne suka mutu nan take, yayin da wasu guda biyar suka ji munanan raunuka, in ji Abba Kaka Tuja, wani mamba na rundunar haɗin gwiwa na fararen hula da ke aikin ceto. Ya ƙara da cewa an lalata wata mota mai silke lokacin da nakiyar ta fashe, sannan aka fuskanci harbin bindiga daga 'yan ta'adda. Sojojin suna kan hanyarsu daga Maiduguri zuwa Damasak, hedikwatar ƙaramar hukumar Mobbar, lokacin da harin ya afku da misalin ƙarfe 16 GMT, in ji Tuja. Jami'an soji ba su bayar da amsa nan take ga buƙatar yin tsokaci ba. Yankin arewa maso gabashin Najeriya, inda mayaƙan ISWAP da Boko Haram suka tsananta kai hare-hare a watannin baya-bayan nan, suna nufar ayarin sojoji da fararen hula, shine yankin da ya fi fuskantar rikici a ƙasar. Sauran yankunan ƙasar ma na cikin tashin hankali. Amurka ta kai hari kan 'yan bindiga a arewa maso yamma ƙarshen wannan wata da ya gabata. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ji kan musulmai waɗanda suka rasa rayuwarsu bisa wannan hari na kwantan ɓauna da 'yan bindiga suka yi wa sojojin Najeriya. Muna kuma ci gaba da addu'a Allah Madaukakin Sarki ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa da nasara a yaƙin da suke ci gaba da yi babu dare babu rana. Muna kuma roƙon Allah Madaukakin Sarki da ya ƙara kare faruwar irin wannan lamari a nan gaba.
Jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya taya gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar ranar haihuwarsa. A cikin saƙon taya murna da Kwankwason ya wallafa a shafinsa na X, ya bayyana godiyarsa da darajar shekaru da suka yi tare a harkokin siyasa. Sakon taya murnar na zuwa ne a daidai lokacin da ake tsaka da dambarwar ficewa Abba daga NNPP zuwa APC. Kwankwaso ya ce Abba ya taka muhimmiyar rawa a tafiyar siyasar Kano tun daga lokacin da ya kasance mataimakina na musamman, sannan ya zama kwamishina, kafin yanzu ya zama gwamnan jihar Kano. Jagoran NNPP ya ce gudunmuwar Abba Kabir a fannin ci gaban jihar Kano tana da matuƙar amfani, musamman wajen aiwatar da shirye-shirye da manufofi da suka shafi ci gaban al'umma da tattalin arziki. Kwankwaso ya yi addu'ar Allah ya ba Abba Kabir ƙarin hikima da lafiya da ƙarfin zuciya da kuma fayyace dalilin sa a koyaushe. Me za ku ce dangane da wannan taya murna da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf?